والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 26 ga watan biyu, watan Safar, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda kuma ya dace da yau 20 ne ga watan takwas, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen sati 3 kenan ko? Sati 3 da ya wuce. Ya salam. Sati 3 da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 112 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a farkon aya ta 113, wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in, aya ta 113, wanda kuma wannan shine darasinmu na 30 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Saboda wajen sati 3 ba mu yi karatu ba, ba za mu amsa tambaya ba, kai tsaye za mu shiga cikin karatu insha Allah. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay. Yahudawa suka ce Nasara ba akan komai suke ba, illa suna kan bata, ba sa kan shari'a. Wa qalatin nasara, haka nan su ma Nasara, bi ma'ana Kiristoci kenan, suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba akan komai suke ba na gaskiya, Yahudawa kawai suna kan bata ne. Allah sai ce kazalika aw hum yatluna alkitab, alhali dukan su biyun kuma kowa na karanta littafin da ke hannun shi. Yahudawa suna karanta Attaura, Nasara suna karanta Injila, amma kowa na karanta kowa. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawli. Allah ya ce kamar haka ne waɗanda ba su sani ba, bi ma'ana jahilai, waɗanda babu littafi a hannunsu, su ma suka faɗi irin abin da waɗannan guda biyu suka faɗa. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunci tsakaninsu da juna ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kai. Waye mai gaskiya? Wannan ya ce baka kan daidai, wannan ya ce ni nake kan daidai, ana ta ainihin cece ku ce. To kowa ya kwantar da hankalin shi. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, Allah shine zai hukunci tsakaninsu da juna ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani akai. Ya tabbata ruwaya ingantacciya kamar da Ibn Abi Hatim ya kawo cikin tafsirin shi, daga ainihin imma Ikirma maula Ibn Abbas ko Sa'id ibn Jubair daga cikin ɗaliban Ibn Abbas, ruwaya zuwa ga babban sahabi Abdullahi bin Abbas, turjamanul Qur'an, wanda kusan malaman tafsiri suke cewa a cikin sahabbai kaf babu malamin tafsiri kamar dan Abbas, wanda Imam Sayyidi ya kawo ruwaya a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Haka nan Imam Aliyu Sabuni ya kawo a cikin ainihin littafin shi na mai suna At-Tibyan fi Ulumil Qur'an. Abdullahi bin Abbas kusan in ana jero sahabbai masana tafsiri zaga da shi ake farawa, mai bin shi a baya Abdullahi dan Mas'ud, duk Allah ta'ala ya kara musu yadda. To ruwaya ta tabbata da gare shi, kale ya ce lamma qadima ahlu Najran min an-nasara ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da nasara Najran, wata tawaga ce ta kiristoci, manya-manyan kiristoci malamai da manya-manyan gari da shugabanni, suka ɗi wata tawaga, suka yi tattaki tun daga Najran har Madina, suka zo suka zauna, suka yi kwanaki, kuma suka tattauna da annabi, suka masa tambayoyi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine dalilin saukar da surata Ali Imran tun daga farkon sura har kusan aya ta ainihin 80 ko makamancin haka. Dalilin saukan Ali Imran shine wannan tawagan ta nasaran Najran da suka zo Madina suka tattauna da annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da suka zo, shi Ibn Abbas ya ce atadhum ahbaru yahud, Yahudawan Madina manya-manyan malamansu sun zo sun samu waɗannan kiristoci. Fatanazawu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka yi jayayya, aka yi musayan yawu, aka faɗi maganganu kuma a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rafi bin Huraimila, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa mai sunan Rafi bin Huraimila, sai ya ce ma antum ala shay'in, ai ku ba akan komai kuke ba, kuna kan bata ne, kuna kan ƙarya. Wa kafara bi Isa wa bil Injili, ya kafirce wa annabi Isa, ya kafirce wa Injila, ya ƙaryata dukkanin addinin da ainihin annabi Isa zo da shi. Wa qala rajulun min ahli Najran min an-nasara al-yahud, sai shi ma wani mutum daga cikin wannan tawagan ta kiristocin Najran ya gaya wa Yahudawa, ya ce ma antum ala shay'in, ai ba akan komai kuke ba, kuna kan bata ne, kuna kan ƙarya. Wa jahada bi nubuwati Musa, ya musanta annabcin Musa, cewa Musa ma gaba ɗaya ƙarya ne, babu shi, Annabi Musa ƙarya ne, ba a yi shi ba ma a tarihi. Wa kafara bit Taurati, ya kafirce wa at-Taura, ya ce at-Taura ba gaskiya ba ne ba. To da wannan ta faru, Yahudawa sun ce ma antum ala shay'in, ba ku kan komai na gaskiya. Nasara suka ce ma antum ala shay'in. Fa anzalallahu ta'ala fi dhalika min qawlihima, Allah sai saukar da wannan aya: wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Sai Allah ce wa hum yatluna al kitaba, alhali su bin duk suna karanta littafi. Qala Ibn Abbas ya ce inna kullan yatlu fi kitabihi tasdiqa man kafara bihi, ai kowanne daga cikin su a littafin shi yana karanta gaskiyan abin da ya kafircewa. A cikin Attaura an ce annabi Isa gaskiya ne, a cikin Injila an ce Annabi Musa gaskiya ne. To me kawo ta juna kuma? Shine son zuciya, kungiyanci. Ina fata an gane. Ga abu nan gaskiya ne, kaga mutum ya murɗa shi saboda ya dace da abin da yake so, ya kare shugabannin shi, ya kare ƙungiyar shi, ya kare ainihin son zuciyar shi. To wannan abu haka yake asali a tarihi ga duk wanda ke bin son zuciya. Haka kuma abun yake a jiya, haka yake a yau, haka zai ci gaba da zama gobe da jibi, illa man rahimallah. Kadai sai wanda ya riƙe gaskiya, yake ɗaukaka gaskiya fiye da abin da yake so. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce kamar da Muhammad bin Muhammad bin Sayyid Nas ya rawaito a cikin Kitabul Hujja, hadisi na Hasan a wajen su Imam Nawawi, annabi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika bai zama mai cikakken imani sai ya zanto duk abin da yake so a ran shi zai bi abin da muka zo da shi. Abin da baka so a ce ai abin gaskiya ne ka ji kana so, abin da baka so a ce haka yake a sunna ka ji kana so, to wannan shine imani. Amma in ya zanto sai abin da ya dace da son ranka, abin da ya dace da son zuciyanka, abin da ya dace da kungiyanka, abin da ya dace da shugabanninka suke so, shi zaka kare, shi zaka defend, to ba addini kake ba. Yanzu kana bauta son zuciyarka kenan. Yasa Allah ce wa hum yatluna alkitaba. Kaga mutum ya karanta aya, ya karanta hadisi, amma sai ya murɗa shi da ƙarfin tsiya, ko ma ya ci hadisi ma babu shi alhali akwai shi. Allah sai ce kazalika, kamar haka ne, qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda yake jahilai, bi ma'ana Larabawan Makka kenan, haka suka faɗa, misla qaulihim, irin abin da Yahuda suka faɗa wa juna. Haka su ba sun san manzon Allah alaihi salatu wassalam, sun san iyayen shi, sun san kakannin shi, sun san yaushe aka haife shi, yaushe ya girma, ya ɗabi'un shi yake, mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai kaza, ba sa zargin shi da komai. Amma da ya zo musu da musulunci ya suka ce ƙarya yake. Ina fata an gane. A tarihin annabi tun da aka haife shi, tun daga jarirantaka har yarinta, har ya zamo saurayi, har ya zamo manzo yana ɗan shekara 40, ba a rawaito a tarihi ba ya taɓa ƙarya. Ko a yarinta bai taɓa ƙarya ba. Ba a taɓa samun shi da wani aikin asha da ake tuhumar shi ba, ko da na yarinta. Amma akan haka sun sani har suka sa masa suna Al'amin, amintacce, mai gaskiyar da babu kamar shi a Makka. Amma duk da haka da ya zo musu da abin da ba shi suke so ba, suka ce innahu lamajnun, ya samu taɓin hankali. Suka ce sahirun kazzab, ai matsafi ne, maƙaryaci ne. Shine kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihi.
Haka su ma kafaran Makka da suka san gaskiyar manzon Allah alaihi salatu wassalam, amma tun da ya zo da abin da ya saba da son zuciyarsu, sai suka ce ƙarya yake. Allah sai ya ce to fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai hukunci tsakaninsu da juna ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani akai. To aka duk wani saɓani da ake a yau, idan ka kalle shi zaka ga ya ginu ne akan son zuciya. Qur'ani da hadisi dai a fili ke karara. Ina fata an gane, gaskiya guda ɗaya ce. In ka yadda ka huta, in baka yadda ba sai mu ce da kai fallahu yahkumu bainana fi ma kunna fihi nakhtalifuna. In aka je kiyama Allah zai ainihin baje koli, za a gane wa ke kare ƙarya, wa ke kare gaskiya, wa ke kare shugaban shi, wa ke kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce:
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ce wa man azlamu, wa yafi zalunci daga cikin mutane? Wane ne mafi zalunci? Wane ne babban azzalumi? Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha hasmuhu, sama da wanda ya hana a ambaci sunan Allah a cikin masallatan Allah. Masallatai ne na Allah da aka gina dan a ambaci sunan Allah, amma shi sai hana ambaci sunan Allah a cikin masallatan Allah. Wa sa'a fi kharabiha, kuma ya iyakar iyawan shi, ya aiki tukuru dan ya ga ya rusa waɗannan masallatan. Allah sai ce ula'ika, irin waɗannan mutanen, ma kana lahum, bai dace ba a gare su, an yadkhuluha, su shiga cikin masallatan Allah, illa khaifi da face suna matsorata. Lahum fid dunya khizyun, azaba ta wulakanci, wato suna da ainihin azaba ta wulakanci a nan gidan duniya. Bi ma'ana za su samu kaskanci, za su samu wulakanci a rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, ranar gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wannan ayan malaman tafsiri sun kai sun kawo me ake nufi da wannan ayan kuma da suwa ake magana. Magana ta farko da Allah ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, wa yafi zalunci sama da wanda ya hana ambaci sunan Allah kuma a cikin masallatan Allah? Masallatan na Allah ne, amma ya hana kuma ambaci sunan Allah a ciki. Abu na biyu, wa sa'a fi kharabiha, ya aiki tukuru dan daga cewa kuma ya rusa waɗannan masallatai. Magana ta farko, malaman da suka ce wannan ayan tana magana ne da Kiristoci waɗanda suka taimaka wa Buktanassar, wani daga cikin manya-manyan sarakunan maguzawa da ya ainihin rayu a ƙasar Iraki, a garin Babylon, wanda ake canji Babil kenan da Larabci. To a wannan garin ya rayu, a nan ya mulki kuma a nan ya mutu. Wani irin sarki ne da aka yi mai ƙarfin gaske, mai ainihin cikakken iko, wanda ke da ƙarfin tattalin arziki, yake kuma da ƙarfin soja, kama ce maka irin su Amerika da Rasha a yanzu. To sai ya zanto ya ebo tawagan sojoji tun daga Iraki har Baitul Maqdis, ya zo ya kakkashe Yahudawa, ya rusa masallacin Qudus, ya yi duk abin da zai kuma na rashin mutunci. To a daidai wannan lokacin kuma Kiristocin Rum ya suka taimaka mishi da kayan yaƙi da sojoji da dukkanin gudunmuwa na bayanan sirri kamar yadda ake da ya kai ga nasara wajen rusa masallacin Kudus. To a nan me yasa suke wannan abu? Sai aka ce abin da yasa Nasara suka taimake shi akan Yahudawa, saboda su suna jin haushin cewa ai su Yahudawa sun kashe Annabi Yahaya. Akan wannan suna jin haushin Yahudawa, eh suka taimaki wani ba ma guje akan Yahudawa, aka kai kuma masallacin Kudus hari. Bayan masallacin Kudus din na ainihin su Nasara ne, na kuma su Yahudawa ne. Bi ma'ana duk wani addinin samawi, addinin da Allah ne ya sauko da shi a tarihi, to yana girmama masallacin Kudus. To dan me za ku taimaki maguzawa kuma aka rusa masallacin Kudus? Suka ce a saboda Yahudawa sun kashe Annabi Yahaya. Wannan su ne ita ce damuwarsu da ainihin Yahudawa. To sai Allah sai ya zarge su da cewa abin nan da suke ba ƙaramin zalunci ba ne ba, na taimakon maguzawa akan ainihin Yahudawa waɗanda yake mabiya Attaura ne, mabiya kuma Annabi Musa ne alaihi salam. Allah sai ya ce sun aikata babban zalunci. Abu na biyu, malaman da suka ce a'a, ba da su ake nufi ba, ana nufin kafaran Makka. Saboda kafaran Makka sun kori Annabi da sahabbai a Makka, sun hijira zuwa Madina.
Sun kuma taso a shekara ta 6 bayan hijira za su je su umra, an hana su shiga Makka. An hana ainihin umra, an hana aikin haji, an hana sallah, an hana dawafi, duk wani ibadan da Allah ke so sun hana a wannan masallacin, sai dai gumaka, sai dai shirka, sai dai sabon Allah. Waɗannan maganganun guda biyu, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce duka biyu suna shiga cikin wannan aya. Sannan kuma duk wanda ya aiki irin nasu ma zai shiga. Duk wanda a yau ya hana masallatan Allah a yi zikiri a ciki, a yi karatun Qur'ani a ciki, a yi karatun hadisi a ciki, a yi sallah a ciki, ko ya rusa masallaci ba tare da wani dalili ba na za a faɗaɗa masallacin ko kuma hanya ya biyo ta wurin za a canja masa wuri, ya shiga cikin wannan aya. Ina fata an gane, domin masallaci ba a rusa shi sai in akwai dalili, ko a rusa dan a faɗaɗa ginin shi, ko a rusa dan za a canja mishi wuri, hanya ta biyo ta wannan wurin, ko kuma wani dalili. To duk wanda aka ta ɗaya daga cikin waɗanda ya shiga cikin mafiya zalunci a wurin Allah subhanahu wataala. To sai malamai suka ce da Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina, me ake nufi? Cewa bai dace ba irin waɗannan mutanen su shiga cikin masallatan Allah face suna matsorata. Sai aka ce wannan labari na bi ma'anar talab. Abinda ake nufi da wannan ayar, kar ku bar su shiga masallacin Allah face suna matsorata, suna makaskanta. Kuma ya faru a lokacin da annabi ya ainihin fatahu Makka, ya zama mulkin Makka ya dawo ƙarƙashin musulmai. An ruguza duk gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba, gumaka sama da guda 300. Gaba ɗaya aka rusa su, aka fidda su, masallacin aka tsarkake shi. Sai annabi ya tura Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Abubakar As-Siddiq a shekara ta 9 bayan hijira. Suka ba da shela cewar daga yau an riga an haramta. Suka ce ala, duk wani mutum da ke duniya je faɗaka, la yahujjanna ba'da al'ami mushrikun, duk wanda yake mushriki ne bai shiga musulunci ba, kare kuskure ce zai ibada cikin ɗakin Ka'aba. Aikin hajji da ake na shirka an riga an haramta. Sannan aka sake cewa da su wala yatufanna bil baiti uryanan, kar wani ya sake dawafi cikin masallacin Ka'aba yana tsirara, saboda a da tsirara ake dawafi a ɗakin Ka'aba. Abin da ke faruwa idan ka zo za ka yi aikin hajji a lokacin maguzanci da jahiliya, to sai Qurayshawan Makka su ce ba a dawafi a ɗakin Ka'aba sai kana da tsarki. Daga cikin tsarkin kuma ya zamo kayan kama na halal ne. Yanzu kayan da ka saka ba mu san na halal ne ko haramun ba, sai dai mu baka hayan kaya namu, ka ɗauki haya ka saka ka yi ɗawafi da shi. In baka da shi kuma ka cire kayan jikinka ka yi ɗawafi tsirara. Maguzanci kenan. An gane ko? To sai annabi ya ce wala yaqufanna bil bait uryanan, kada wani ya sake ɗawafi a cikin ɗakin Ka'aba tsirara. Sai zanto su kafaran Makka da suka kori annabi a Makka, suka kori sahabbai, suka hana shi shiga Makka, a yau Makkan ta dawo tana ƙarƙashin manzon Allah, masallacin Ka'aba din ya dawo ƙarƙashin annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Allah ta alladhina amanu innamal mushrikuna najasun, ya kuma su imani mushrikai najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Daga wannan shekaran kar wani ya ƙara kusantan inda ma masallacin Ka'aba yake. Allah ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ba wanda zai tsarkake masallacin Allah sai mai imani. Shi yasa masallaci yana da wani kima a musuluncin da ba a wasa da shi. Shi yasa duk wani abu da shari'a ba ta yarda da shi ba, ba a shigar da shi masallaci. Shi yasa kuskure ne ka shigo masallaci ana sallah wayanka tana ta kiɗa. Wannan ba daidai ba ne ba. Duk wanda zai shiga mitin da gwamna ko da wani babban mutum baya manta wayan shi, ko ya kashe ko ya sata a salin. Haka da ko ba haka ba? Amma za ka zo ɗakin Allah kuma wayanka a kunne ana sallah ka da mutane da kiɗa, wannan baka girmama masallacin Allah ba kenan. Annabi yake cewa cikin hadisi Imamu Tirmidhi ya ce idza ra'aytum ar-rajula yata'ahadu al-masjida fastashhidu lahu bil imani. Idan kun ga mutum yana girmama masallaci, yana kaiwa da komowa wajen ba wa masallaci kulawa, wajen kula da tsaftar masallaci, wajen girmama masallaci, to kuma sa shaidan yana da imani. Yasa aka samu wata mata a Madina, sharar masallaci take, da ta koma ga Allah, annabi yake cewa kwana biyu bai ga wannan matan ba, bai share masallaci, tana ina? Ita ta sa kanta, ba aiki aka ɗauke ta ba, kawai kullum ta zo da safe da share masallaci ta tafi. Ba ta daga cikin kowa a Madina, ba ta cikin manyan sahabbai, ba ta cikin masu kuɗi, ba ta cikin manyan malamai, ita ba 'yar gidan kowa ba, kawai ta lizimta wa kanta sharar masallaci. Annabi ce ina wannan mata? Aka ce ai ta rasu. Ta rasu, an mata sallah har an kai ta. Ce ba za ku kira ni ba, in ji manzon Allah. Ce ka annakum saggaru amraha, shin kun ɗauka ƙaramin aiki nake ne? Dulluni ala qabriha, aje a nuna mai kabarinta.
Haka annabi ya tashi har makabarta aka ce a nan aka binne ta mata addu'a. Saboda girma aikin da take. Yasa duk wanda ke kula da masallaci kada ɗauka shi wulakantacce ne. Ina fata an gane. Aiki ne wanda yake sai wanda Allah ya zaɓa subhanahu wa ta'ala. To a ƙarƙashin wannan ayan Allah sai ce lahum fid dunya khizyun, duk waɗanda suke wulaƙanta masallaci ko suke hana ibada a cikin masallaci suna da kaskanci a ranar gobe a nan rayuwa ta duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, suna da kuma azaba mai girma ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin ruwayan Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad da Imam Tabarani cikin Mujamul Kabir, haka Ibn Hibban a cikin ingantaccen littafin shi, daga wani babban sahabi da ake ce da shi Busr ibn Arta. Wannan sahabin hadisai biyu kaɗai aka rubuta a wurin shi. Sahabi ne kuma hadisai guda biyu can aka waje daga bakin shi, Busr ibn Arta. Daga cikin hadisan da aka rubuta a gun shi, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yad'u, annabi ya kasance yana addu'a da wannan addu'a, yakan ce Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah. Ya Ubangiji, ahsin aqibatana, Allahumma shine ya Allah. Ina fata an gane, idan ka ce ya Allahu da wanda ya ce Allahumma duk ma'anar su ne, ba su da bambanci. Allahumma ay ya Allah, ahsin aqibatana, ka kyautata ƙarshen mu. Duk wani abu da muke ka sanya ƙarshe ya zama mai kyau. Rayuwa ce ta duniya, duk abin da nake zama ƙarshe shi ne mai kyau. A ibada nake zama ƙarshen shi ne mai kyau. Ya zama rayuwa ta ƙarshen ya fi farkon kyau, wannan shi ne kayi nasara. Ahsin aqibatana, duk abin da kake ba a so a ce farko yana da kyau, ƙarshe ya lalace, to an yi hasara. Ka dinga addu'an Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe a cikin komai. To annabi na yawan wannan addu'a, sai ce wa ajirna min khizi duniya, Allah ka tsiratar da mu, ka nesanta mu daga ainihin wulakanci da duniya. Duk wani kaskanci a duniya Allah ka nesanta mu da shi, mu ma ka nesanta mu da shi. Shi din ka nesanta shi da mu, haka mu ma ka nesanta mu da shi. Wa min azabil akhirah, haka kuma Allah ka tsiratar da mu, ka nesanta mu da azabar ranar gobe kiyama. Wannan addu'a ce mai muhimmanci. Hadisi ne kuma hasan, hatta Ibn Kasir ya ce wannan hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azabil akhirah. Mu yawaita maimaita wannan addu'a lokaci bayan lokaci, dan annabi ma na yawan karanta ya ce yad'u, kaga fi'ili da mudari. Sai Allah ya ce
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma duk na Allah ne, bi ma'ana mahudar rana da mafaɗar rana dukkan su na Allah ne, shi ke mallakan su. Fa aina ma tuwallu, duk inda aka juyar da ku, fa thamma wajhullah, a can fuskan Allah take. Inna Allah wasi'un, Allah yana da ainihin yalwa, mai yalwa da yana ko ina da jin shi da ganin shi da ilimin shi, alimun kuma masani ne dangane da dukkan komai. Malamai sun tattauna dangane da ma'anar wannan aya da aka ce walillahi al-mashriq wal maghrib, da mai ainihin mahudar rana da mafaɗar rana duk na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk wanda aka juyar da ku, fa sama wajhullah, to a can din fuskan Allah take. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce a ruwaya daban-daban a cikin littattafan hadisi da littattafan tafsiri, a lokacin da annabi ya ainihin koma Madina, idan yana sallah yana kallon Baitul Maqdis, haka yake tun yana Makka. To amma a Makka yakan kalli Ka'aba da Baitul Maqdis a lokaci guda. Idan Baitul Maqdis na nan shi aka ce ya kalla, to Ka'aba kuma tana nan ga Baitul Maqdis, to sai ya tsaya a nan, kaga ya kalle su duka biyu kenan. Ina fata an gane. Amma da aka koma Madina kuma an bar Ka'aba a baya, sai zama dole Baitul Maqdis kaɗai za a kalla. Sai zanto annabi yana ta fatan a juyar da shi ya kalli ainihin Ka'aba ba Baitul Maqdis ba. Sai da aka yi wata 10 da wani abu annabi yana kallon Baitul Maqdis, ko wata 13 ko 15 ko makamancin haka. Da sun ce bid'un wa ashara ainihin shahara, watanni 10 da wani abu. Albidu kuma daga 3 ne zuwa 7 zuwa 9. To sai kasance annabi yana sallan yana kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, amma kuma hankalin shi na Makka. Sai Allah ce qad nara taqalluba wajhika fis samai, haƙiƙa mun ga jujjuyawan ainihin fuskan ka mu muna sama, fis sama'i. To kaga a nan yana daga cikin hujjar da malamai suke badawa cewa Allah na ko ina, ba aqida Ta annabi da sahabbai ba ne ba. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Amma da ilimin Allah da jin shi da ganin shi yana ko ina. Amma zatin Ubangiji wannan duniya ai ba za ta ɗauke shi ba. Subhanahu wa ta'ala. Duniya da fayar kararrama ce ba da kake gani. Kararrama ce a wurin mala'ika ba. Yadda ka san ka sa kwanon abinci a gaba ka mala'ika ke kallon duniya gaba ɗayanta. To ina ga wanda ya halicci mala'ikan kuma? Subhanahu wa ta'ala. To sai ya kasance annabi da aka juyar da shi zuwa Baitul Maqdis, sai zanto yau aka juyar da shi zuwa Ka'aba, sai Yahudawa suna jin haushi. Dan Allah ce sai qul sufa'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Yahudawa suka ce wai dan me suka juya daga alƙiblar da da ita suke kallo suka koma suna kallon wani gu? Sai Allah ya ce da gabar da yamma dukan Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana shirya da wanda ya ga dama zuwa ga hanyar madaidaiciya. To a nan sai Allah ce walillahi al-mashriq wal maghrib, da mahudar rana da mafaɗar rana gaba ɗaya mallakan Allah ne. To fa aina ma tuwallu, duk inda aka juyar da ku, fa san mawda can ma fuskan Allah take. To ƙarƙashin wannan ayan akwai wani hadisi wanda malamai suka tattauna dangane da ingancin shi. Imam Albani a cikin Irwaul Ghalil ya ce shawahid na hadisin yana kaiwa matsayin hasanul lighairihi. Wata rana annabi sun yi tafiya da sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Da suka yi tafiya za su yi sallah cikin dare, aka kasa gane alƙibla. Sai kawai aka ainihin yanki duro aka yi sallah. Da rana ta fito gari yawa aka ga ashe wani wuri muka kalla, ba alƙibla muka kalla ba. Ina fata an gane. To sai su aka ce da annabi mun yi sallah ba mu kalli alƙibla ba. Sai Allah sauko da wannan aya, walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Da mahudar rana da ko ina, duk inda aka juyar da ku akwai fuskan Allah a wurin. Kuma Allah ne karkatar da ku ku kalli wannan wurin, saboda haka sallar ku ta yi. Yasa ba sake sallar ba. Yasa malamai suka kaso gida huɗu, malaman fiqh, dangane da kai ne ka je gari bakunta, ko kuma kana tafiya a jeji, ko kana gona kai kaɗai ba ga kowa wanda zaka tambaya, ka kasa gane ina ne alƙibla, ko kuma ka sauka a wani wurin da kila ba wanda zaka tambaya ina ne. Shi yasa idan kana kamar Turai, in zaka tambaye mutane ina ne alƙibla, ka ce ta ina Saudiya take kawai, ta ina ne Middle East. An gane ko? To kaga misali, ko kuma ka ce ta ina rana ke fitowa. To kila duk baka samu wanda zaka tambaya. To sai ka kawai ya kiduro kai sallah. Da ka gama sallah daga baya ka gane ba gabar ba ne, ko gari ya waye ko wani makamancin haka. Ina matsayin wannan sallah? A wajen malaman masaban Ahnaf suka ce sallar ka tayi. A wajen malaman Malikiya suka ce sallan ta yi, ba za ka rama ba, amma in lokaci bai fita ba ka rama. Shi da suke ce mishi a adafin waqati a littattafan fiqh, ya sake sallah in da sauran lokaci, in lokaci ya wuce ba ya ka sake ba. Mazhaban Shafi'iyya ko suka ce a sake sallah kawai. Mazhaban Hanabila suka ce idan a gari ne ka sake sallah, in a jeji ne sallar ta yi. A cikin wanda za mu ɗauka cikin waɗannan guda huɗu daga ya sauƙi ko rajihin kauli shi ne zancen farko, dan annabi ba sake sallah ba. Ina fata an gane, alaihi salatu wassalam. To idan kuma kana cikin sallar ne, misali ka je bakunta an sauke ka a ɗaki, kawai sai ka fara sallah, tunanin ka nan ne gaba. Kana cikin sallah sai wani shigo, kila ya kawo ma abinci ko ya zo ya gaishe ka, sai kana kallon kudu ko yamma ko arewa, sai ce ba fa nan ba ne gabar, ya za ka yi? Da mun sha faɗa, kawai sai ka juya wal faru da gaggautawa.
Na'am.
An gane ko? In ya gaya ma nan ne alƙibla, juya ka kalla. In bai gaya ma ba, tambaye shi da hannu, kai masa maganin kurabe, ina ne alƙibla, ya ce maka nan ne, kawai sai ka yi turn. An gane ko? Kana kan mashin ƙarfe 7 ya wuce, ka hango yan sanda, sai ka yi turn. To can ma haka za ka yi. Suka ce idan kana cikin raka ta ɗaya ne ko ta biyu ko ta uku, duk raka wa'in sun yi, kawai ƙarasa sallar za ka yi. Saboda mawalillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Ya kuma tabbata a cikin hadisi ya faru da sahabbai tare da manzon rahama alaihi salatu wassalam, amma ba sake sallah ba. Sai Allah ya ce
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada, da Yahudawa da Nasara duka suka yi tarayya suka ce ittakhadha Allahu waladan, Ubangiji ya riki ɗa, ko kuma da Yahudawa da Nasara da kafiran ainihin Larabawa sun yi tarayya duka suka ce ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riki ɗa, saboda an samu waɗansu daga cikin Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah sai ce zalikum qawluhum bi afwahihim idza yulqala alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. To ƙarƙashin wannan su kuma Kirista sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Su kuma Larabawan jahiliya suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Shine Allah ce wa qalu, duka ukun ya hada su. Suka ce ittakhadha Allahu waladan, ainihin Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ce subhanahu, sarki ya tabbata a gare shi. Wannan magana ce ta ƙarya, magana ce ta kafirci. Yasa ce subhana, ya tsarkake kanshi, yasa ke ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Wato ya tsarkaka, ya ɗaukaka dangane da tarayya da suke da shi, ko kuma suna tara shi da ainihin halittun shi, in ma su ce dan Allah ne ko sai wani ma abin bauta ne, ko kuma ya ce subhanahu amma ainihin yasifuna, dangane da abin da suke siffanta Allah da shi. Allah sai ce bal, wato ya rushe wannan maganar da aka yi a baya. Al-idrabiyya kenan in ji malaman larabci. Bal al-idrabiyya al-ibtaliyya, akwai al-idrabiyya al-intiqaliyya. To wannan al-idrabiyya ce al-ibtaliyya, ta bata duk abin da suka faɗa. Shine bal, bari ma dai ba haka ba ne ba. Lahu ma fis samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Yo idan ka ce wani dan Allah ne, to Allah shi ya halicce shi, ta yana zama dan shi kuma? Yasa ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya mallakan Allah ne. Kullun lahu qanituna, kuma gaba ɗaya kaf gare shi suke da'a, gare shi suke kankan da kai. To a wannan sai malamai suka ce idan ka ce duk abin da ke cikin sama da ƙasa yana yi Allah da'a, kamar ya gashi muna gana kafircewa Allah. To ya za ka yi da wannan aya idan wani mulhidi ya tambaye ka? Ka san mulhidi ko? Wanda shi bai ma yarda da kowane addini ba. Ya ce maka da Yahudanci da Kiristanci da Musulunci ma duk ƙarya ne. Akwai irin waɗannan. Ya ce maka addini ma gaba ɗaya siyasa ne, ba gaskiya ba ne ba. To idan irin wannan ya ce maka Qur'ani ya ce kullun lahu qanituna, duk abin da ke cikin sama da ƙasa kaf suna yi wa Allah da'a, sai ce maka gani ni ba na mishi da'a, Qur'ani ya yi ƙarya, wani amsa zaka bashi? Ba wanda yake da amsa anan? To amsar da zaka ba su shine sai ka ce ita yi wa Allah da'a kala biyu ne. Shi yasa ce afa ghayra Allah yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Cewa wani addinin Allah kuke nema a matsayin addini? A duk abin da ke cikin sama da ƙasa sun sallama wa Allah, sun miƙa wuya, taw'an akan da'a, wa karhan ko kuma akan tilas. Sai a ce idan ka isa ka daina bacci. Allah ne ya ce ai bacci. Wajen ana laila libasa. Haka ko ba haka ba? Wajen ana nawmakum subata. To Allah ne ya ce ai bacci, ka daina bacci in ka isa. Baccin ka yi wa Allah da'a kenan. Allah ne ya ce a ji yunwa a ci abinci, in ka isa ka daina cin abinci. Cin abinci yi wa Allah da'a ne. Kuma Allah ne ya ce a je banɗaki, in ka isa ka daina zuwa. Ka ce Allah ba ka isa ba, na daina fitsari, na daina tsuguno, ka isa? Ka yi wa Allah da'a kenan. Idan ka isa in rana ta fito ta gabar, inuwanka ta yi yamma, ka ce ta koma gabar ɗin. Inuwanka da'a take wa Allah. Idan ranar ta dawo tsakiyar kanka, inuwan ta bata. Idan ranar ta koma yamma, inuwan ta koma gaba, da'a kake wa Allah. Ko kana so ko baka so. Ka ji zafi ka ji sanyi, da'a kake wa Allah. Har ma ka sa rigar sanyi. Ko ba haka ba? Ka kunna fanka, ka kunna AC, ka yi fifita, da'a kake wa Allah. Shine ɗau'an wa karhan, ko a da'a ko a dole. Ke sa akwai masu bin Allah akan da'a, akwai masu bin Allah akan dole. Idan ka kwanta bacci saboda yi wa Allah da'a, sai baka lada. Kana bacci kuma kana samun lada. Idan kuma kai bacci akan dole, babu lada, kuma kai da'a. Shine ɗau'an wa karhan kenan. Wa ilaihi yurja'una. Ke sa ce kullun lahu qanituna. Duk abin da ke sama da ƙasa suna yi wa Allah da'a. Haka dabbobi, da akuya da rago da tinkiya da shanu, a yanka shi a ce yawa Allah da'a. Ba su taɓa zanga-zanga ba. Ko ba haka ba? Babu ran da aka ce ga shanaye suna zanga-zanga don me ake yanka su. Allah suke wa da'a. To shi yasa Allah ya ce badi'us samawati wal ardi. Shine makagin sammai da kasai. Shi ya samar da su daga babu zuwa akwai. Yasa badi'u kenan.
Wanda yake daga babu zai samar da abu. Ba wanda ya sai wannan in ba Allah ba. Duk wani abu da ɗan adam zai yi, wani abu Allah ya ɗauka ya canja wa kamani. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya gina masallacin nan gaba ɗaya kayan Allah ya yi. Siminti a ƙasa ake ɗauko shi, da yashi da ruwa, waɗanda suka yi tiles da wani abu suka ɗauka suka yi. Duk wani abu da za ka gani da wayan wuta da fanka da ƙarfe, duk kayan Allah ne. Kawai sarrafa shaki a mai da shi wani abu. Amma ka halicci babu, babu mai wannan sai Allah. Yasa ce badi'u samawati wal ardi, makagin sammai da kasai, wanda ya samar da kowa daga babu zuwa akwai, shine Allah kenan. Sai ya ce idza qada amran, idan yayi nufin zartar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Kawai zai ce ne kasance, sai ya kasance. Babu wanda kai da ko fayakunu in ba Allah ba. Duk wani abin da za a kera ana ɗaukar lokaci ne ana kera shi. Duk wani abu da za a sarrafa ana ɗaukar lokaci ne ana sarrafa shi. Kafin a ci abinci sai an wahala. Na farko sai an yi noma, sai an shuka, sai ya tsiro, ko noman rani ko noman damuna. Sannan idan kuma ya tsiro sai an jira ya nuna. In ya nuna a jira ya bushe. Duka wannan ɗaukar lokaci yake. A kawo shi gida kuma kafin a sarrafa nan ma sai an jira. Mata su yi ta aiki kan har zuwa gama abincin bai, ko ba haka ba? Amma shi Allah kawai da ya nufi abu, kun fa yakunu kawai. Duk abin da ga Allah ya yi shi a hankali, to tarbiyya yake ba mu. Ke sa halicci dan adam cikin kwanaki, bai halicce ka lokaci ɗaya ba. Annabi Isa shi aka halitta da kun fa yakunu, kasance kawai, take aka ɗau ciki aka aibe shi. An gane ko? To sai Allah ce badi'us samawati wal ardi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun, sai Allah ce fa yakunu. Ke sa ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah da ya nufaci wani abu ya faru, zai ce kawai kasance, sai kasance. Yasa ce inna ma qauluna li shay'in idza aradahu an naqula lahu kun fayakun wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, kamar kiftawan ido kawai. Wani mai baiti ya ce wai idza ma arada Allah shay'an fa innama yaqulu lahu kun qawlatan fayakun. Idan Allah ya ga dama wani abu ya kasance, kawai kaulatan, kalma ɗaya zai kun ya ce fayakun. To idan ka san wannan sai ka sallama wa Allah cikin komai, ba za ka tada hankalinka ba. Duk wani ɗan adam wato makaskanci ne a wurin Allah. Komai mulkin shi, komai kuɗin shi, komai sarautar shi, shi ba kowa ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce badi'us samawati wal ardi, makagin sammai daga sai, wanda ya samar da su daga babu zuwa akwai. Wa idza qada amran, idan har ya nufin zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yasa Allah ce kul huwallahu ahadun. Kul ka ce da su Allahu, shi Allah, ahadun, shi kadai ne. Na ga muku a tafsirin Ramadan, me yasa Allah bai ce ba kul huwallahu wahidu, sai ce ahadu? Me bambancin wahid da ahad a larabci? Duk kun yi shiru. Wahid da ahadun, shi wahid abu ne da ake kirge da shi. Duk da aka ce wahid, to akwai yiwuwar a ce kuma isna, salasa, ina fata an gane, har ake dubu har miliyan. Kul huwallahu wahid, to akwai possibility akwai na biyu, amma sai ce ahadun. Shi ahad abin da bashi da na biyu, tallin talla ya ɗaya, shine ahad. To sai ce kul huwallahu ahadun, saboda a wurin challenge Allah yake wa kafirai, ya ce Allahu ahadu, ya ce Allahu samadu. As-samadu shine wanda dukkanin wata buƙata na wani wurin shi ake komawa, ba wanda yake iya wa kanshi wani abu in ba da taimakon Allah ba. Kuma daga cikin mu'jizan wannan sura, ka san akwai mubtada da khabar a larabci. Sai suka ce duk wata jumla da ta zo a wannan ayan ita ce khabar din huwallahu ɗin nan. Qul huwallahu ahadun daidai da huwallahu samadu, huwa lam yalid, huwa lam yulad, huwa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gaba ɗaya khabar ne na mubtada din farko ga ɗaliban nahawu. Allah subhanahu wataala ya ce kullun lahu qanitun, ya zo kuma ya ce inna ma amruna ko idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ce wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba, waɗanda suke jahilai, sai suka ce laula yukallimuna Allah, me yasa Allah bai yi magana da mu ba, ko ina ma da Allah ya yi magana da mu kai tsaye, au ta'tina aya, Ko kuma wata mu'jiza ta zo mana in ana so mu yi imani. Daga cikin manya-manyan malaman tafsiri na tabi'ai irin su Abu Aliya da Rabi ibn Anas da Qatada da Imam Suddi, Allah musu rahama.
Amin.
Suka ce nan da kafiran Qurayshawa ake nufi. Suka ce idan har Allah na so su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a ainihin turo musu da wata mu'jiza ko kuma Allah ya musu magana su ji magana shi. Laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai mana magana ba? Auta na aya, ko kuma wata aya ta zo mana. Amma matsalar idan aya ta zo shine galibi bala'i nake biyo baya. Babu wata al'umma da Allah ya turo musu da aya face ayan ta zama sanadiyar halakarsu. Haka yake a tarihi gaba ɗaya. Duk lokacin da wata al'umma ta ce Allah ya kawo mana aya, to idan ayan ta zo zaka sun kafirce wa ayan, kuma sai azaba ya biyo baya. Wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, Allahu a'lamu haythu yas'alu risalata, sayusibu alladhina ajramu sagaru 'inda Allah wa adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Cikin suratu al-an'am Allah yake cewa kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihi. Ai kamar haka ne waɗanda yake suka gabace su suka faɗi irin abin da suke faɗa. Da suka ce wa annabi ba za mu yi imani ba sai mun ji maganan Allah, ko ba za mu yi imani ba har sai in an sauko mana da wata mu'jiza, wata aya. Allah sai ce kar ka damu, kazalika qala alladhina min qablihim misla qawli. Ai kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka faɗi irin abin da suka faɗa. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jaharatan. Yace ainihin Yahudawa da Nasara na wannan zamani suna tambayar ka, ya kai wannan annabi mai girma, cewar ka sauko mana da littafi daga sama. Sai aka ce ai sun tambaye Musa fiye da wannan a wurin muni, suka ce da shi sai mun ga Allah kiri da muzu kafin mu imani. Wa idza qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ya Musa, haka suke kiran shi ba, ba ya Rasulullahi ba, ya Musa, saboda wulakanci. Ba za mu yi imani ba har sai mun ga Allah kiri da musu. Allah to sai tashabahat qulubuhum, wato zukatansu sun yi kama da juna. Su duk waɗanda suke kan ɓata zaka kamar mitin suke, suna ta maganganu iri ɗaya. Ina fata an gane. Yace tashabahat qulubuhum, zukatansu kan sun yi kama da juna. Yace kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi bal hum qawmun taghun. Wai kamar haka ne fa, babu wani manzo da zai zo musu kafin zuwan ka kai, ya kai wannan annabi mai girma, face sun ce mishi ko matsafi ko mahaukaci, kamar da aka gaya maka. Allah ce atawasau bihi, wasiya suke wa juna ne. Yace bal ba haka ba ne, bal hum qaumun taghun, mutane ne kawai da sun ƙetare haddi, sun tsallake iyaka, sun yi dagawa, sai zama zukatan su yana ta ainihin kamanni da juna wurin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce kad bayyana al-ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi filla filla, daki daki, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaƙini, suke sallama wa Allah, suke gaskata abin da manzanni suka zo da shi, kuma suke bin waɗannan manzannin sau da kafa. Sai Allah ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka, lallai mu, arsalnaka, mun aiko ka, ya kai wannan annabi mai girma, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bushara, wa nadhiran, kana mai gargaɗi. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bil haqqi, ya aiko shi da gaskiya. Abinda annabi ya zo da shi gaskiya ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, Allah ya ce alhaqqu ne wannan abu. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da shi Qur'anin nan, da gaskiya kuma Qur'anin ya sauka. Kisa alqur'ani gaskiya ne, haka abin da ke fassara Qur'anin ma gaskiya ne, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashiran, kana mai bushara da gidan aljanna ga duk wanda bi Allah, wa nadhiran, kana kuma gargaɗi ga ainihin gidan wuta ga duk wanda ya saba wa Allah. To shi annabi ya zo ne bashiran, mai bushara, bai zo ba mai korewa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi musulunci kullum kai ƙoƙarin shigo da wani cikin musulunci, ba wanda ke cikin makafin da shi ba. Kun gane wannan abin da kyau? Ba da awon manzon Allah ba ne ba wannan, alaihi salatu wassalam, ba da awon sahabbai da kuma salafus salihi ba ne ba. Sannan musulmin da ke ciki kuma ya lalace, yi ƙoƙarin ka gyara shi, ba ka tura shi jahannama ba. In ya shiga wata riban me zaka ci? Akwai wani fashi baya so ma wani ya shiga aljanna, yadda ka san gidan uban shi, wallahi tallahi ƙoƙari yake sai ya kori wasu dole.
Kuma ba abin da zai rage maka in ya shiga kuma wutar, babu riban da zaka ci. To shi annabi ainihin bashiran ne kuma mubashiran ne. Ya zo ne yana mai albishir da jawo mutane a zo a shiga. Wani ne fa ya sha giya ba, aka kawo shi gaban annabi alaihi salatu wassalam, aka masa bulala 80, ya tafi. Aka ƙara kawo shi bayan wasu kwanaki ya sha, aka ƙara masa hukunci, aka maimaita wannan sauri adadi. Wani daga cikin sahabbai suka fara ainihin tsine masa albarka: kai ne mutumin banza ne, Allah wadaranka, a dinga kama ka ana maka hukunci amma ba za ka daina ba. Annabi ya ce kar ku taimaki shi a kan shi, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzo, ku masa addu'a ya shiryu. Kun fahimci abin da kyau? Yace ku masa addu'a ya gyaru, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, daga bakin annabi alaihi salatu wassalam. An samu wani mashayin giya a lokacin Sayyidina Umar, ya sha giya a masa hukunci, ya sha giya a masa hukunci. Sayyidina Umar ya ce daga yau mun daina maka hukunci ba, kai abin da ga dama. Ya ce tunda kun daina, ni kuma na daina shan giya.
Na'am.
Ya ce ai saboda ana yin hukunci ne akan ka da zunuban shi yasa nake sha, tunda kun daina to bala'i kenan ai. Sai ce to ya tuba. Ina fata an gane. To a kullum ai ƙoƙarin waɗanda suke kan bata ya za a yi su gyaru, ba kawai a ce al'ance su tsine musu albarka ba. Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba dangane da yan wuta ya kai manzon Allah. Ba wanda zai shiga wuta a tuhumi annabi a ce laifin shi. Wala tusalu, ba za a tambaye ka ba, inna ma alayka albalagu wa alaina alhisab. Aikin ka wa'azi, amma hisabi kuma yana kan mu, inji Allah. Mu muka san dan wuta, mu muka san dan aljanna. Kai dai kai wa'azi kuma kai addu'a Allah ya shiri mutane. Yasa yake Allahumma bi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Annabi ya Ta'ifa aka masa rashin mutunci, aka jefe shi, jini na zuba a jikin shi, ya zauna a wata inuwa yana hutawa, sai ga mala'ikan dutse ya zo shi. Idan ka taɓa tafiya daga Makka zuwa Ta'if zaka sha mamaki, kaga hanyoyi na tashin hankali, kaga duwatsun da baka taɓa ganin irinsu ba. Haka annabi ya taka da kafa tun daga Makka har Ta'if, saboda Makka ta yi zafi, bare je Ta'if ko zai samu sanyi, ya zama can kuma ya fi Makka ma bala'i. Yaran gari aka tara suka dinga jifan shi. Mala'ikan dutse ya zo ya ce ka ba ni dama, in ji Allah, na ɗauko dutse da dambara mutanen garin gaba ɗaya su mutu. Ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiri mutane na, ba sani ba ne ba, kuskure suka yi, Allah kar a kashe su. Ya ce ina fatan a cikin ƴaƴansu da jikokinsu a haifi waɗanda za su bauta Allah, ba za su yi shirka ba. Kuma kafin ya bar duniya sai da abin ya faru, ya zama duk garin an musulunta gaba ɗaya. Da an kashe su riban da aka ci? Bashiran wa nazira ɗin kenan. Wala tus'alu, ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim, dangane da ma'abota shiga wuta. A wata qira'a wala tas'alu an ashabil jahim, kar ka tambayi su waye yan wuta, ba aikin ka ba ne ba, kai dai kawai kai wa'azi. Hadisi ya tabbata ƙarƙashin wannan ayan, wanda malamai da dama sun rawaito wannan hadisi daga ɗaya daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin tabi'a, Ata bin Yasar, ya ce na tambayi Abdullahi bin Amr bin As da muka haɗu da shi, fa qultu, nace da shi, akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari dangane da siffan manzon Allah alaihi salatu wassalam fi tawrati, a cikin at-taura. Shi Abdullahi bin Amr bin As a cikin sahabbai babu masanin Bible kamar shi. Yadda ka san Ahmad Deedat din sahabbai haka yake. Ko Zakir Naik ya san Bible, yasa ake yawan tambaye shi me aka ce a cikin at-taura da Linjila, sai ba da labari. To sai shi Ata bin Yasar ce na haɗu da Abdullahi bin Amr bin As, nace akhbirni an sifati Rasulillahi fi tawrati alaihi salatu wassalam, ka bani labari ya siffan annabi ke cikin at-taura, an ba da labarin shi. Faqala, ce ajal, na'am, wallahi innahu la mawsufun fi tawrati, ina rantse muku da Allah an faɗi siffan annabi cikin at-taura bi sifatihi fil Qur'an, da irin siffan shi na cikin Qur'ani. A cikin at-taura ka ce ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira wa hirza lil ummiyina wa anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkil la fadhun wala ghalidun wala sakhabun fil aswaqi ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Yace haka ya zo cikin at-taura. Wannan ruwaya kuma tana cikin Sahih Bukhari. An gane ko? Siffofi ne masu ban ƙaye, masu ban mamaki. Yasa ta Farazdak da ya zo yana magana game da ainihin Ali Zain al-Abidina, jikan na Fatima, dan Sayyidina Husaini, yake faɗa game da siffofin shi, wanda kissa ce mai tsayi, amma kai ta min ma'asharin Hubbuhum dinu wa bughduhum kufur wa qurbuhum manjan wa mutasam. Yace in udda ahlut tuka kanu a'immatahum, in qila man khairu ahli al-ardi qila hum. Wannan abin da na karanta a cikin Attaura da kissan wannan baitin, sai wani satin Allah ya kai mu. An gane ko? Za mu sace karanta aya, za mu koma shiga walan tarda an kale huɗu walan nasara hatta tattaba millatahu insha Allah. Babu lokaci, na ga sun ce min lokaci ya cika ko? Abin da mun karanta na dai Allah shi ba mu lada. Zan yi ta Malam Idris, Allah ya shiga da rahama, ya ce gobe kowa ya zo da wuri. Allah ya cika Malam Idris. Za mu karanta wannan ayan, mu fassara wannan ainihin hadisi ko kuma asar, sannan mu ci gaba da tafsiri insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.